A ƴan uwa, kwana biyu mun ɗan yi wasu layukan ba mu ba da jalabi ba, kuma gashi lokacin muna tunfaran sallah babba, kuma muna cikin watanni masu alfarma, Zulqa'ada, Zulhajj, Muharram, wato kwana 90 dai da muke da su. Duk da yanzu mun kusa cinye shi wannan wata na Zulqa'adati, mun kusa cin 30 na farko, za mu shiga 30 na biyu da na uku. To wannan wani jalabi ne wanda ya kamata wato kada a yi sake da shi. Jalabi ne na basmala. Jalabi ne na basmala wanda dai kun san yadda bismillah take. Wato yadda kaga kun fayakun, ina ga ɗaya daga cikin sahabbai ko Sayyidina Abdullahi ɗan Umar ne yake faɗa, yana cewa shi Allah yake da kun fayakun, ya ce da abu ya yiwu sai ya yiwu. To shi kuma bawa abin da Allah ya bashi na kun fayakun ya ce shine bismillah, Bismillahir rahmanir rahim. Saboda haka duk wannan ina faɗan bismillah, bismillah an san da Hausa haka ake cewa, amma ba wai ana nufin iya nan ba gaba ɗaya complete. Dan Larabci ma suna cewa basmala, mu kuma mu ce bismillah da Hausa. To ina nufin dai Bismillahir rahmanir rahim. To wannan wani aikin ta ne za mu ba da wanda mutum ya iya buga su a wannan lokaci, zai ga abin mamaki insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala wa ma tawfiqi illa billah. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yadda aikin yake, aikin kwana 7 ne. Suka ce liman aradar rizqa wal malal kathira, wanda yake so ya samu arziki, wanda yake so ya samu dukiya mai yawa, to shine zai yi wannan aiki. Ana yin lazumin Bismillahir rahmanir rahim. Alwaqtu ghairu mahdud, ba a sa lokaci ba, kowane lokaci zaka iya yin wannan aiki. Bismillahir rahmanir rahim 1843, 1843, 1843, haka zaka karanta ta. To bayan ka karanta ta wannan adadin, to sai karanta walahum rizquhum fiha bukuratan wa ashiya, arzikinsu ya tabbata gare su cikin ta safe da yamma. To ana tabarruki da abin da wannan aya ta ƙunsa, kai ma arziki ya tabbata gare ka cikin wannan aiki da kai, ya ta gangaro maka safe da yamma, safe da yamma, arziki yayi ta zuwa. To shine ake tafa'uli da ita wannan aya. Ita kuma wannan aya ana karanta ta 1111, wato ai ƙasha kenan, 1111, ai ƙasha 1111. Zaka ba mu labari wannan aiki ka yi shi kwana 7. Allah ya datar da mu. Assalam.